Ƙasar ta ce alƙaluman da ta tattara sun nuna ana samun nasarar shawo kan matsalar tsaron da ta addabi sassan ƙasar da sama da kashi 80 cikin 100. Wannan dai na zuwa yanda gwamnatin Burtaniya ta yi gargaɗi ga 'yan ƙasarta su ƙaurace yin balaguro a wasu sassan Najeriya bayan nuna damuwa kan ƙaruwar hare-haren ta'addanci da satar mutane. Jihohin da gwamnatin Burtaniya ta yi gargaɗi sun haɗa da Borno da Yobe da Katsina da Zamfara da Adamawa da Gombe da kuma wasu jihohi na kudanci. Sai dai gwamnatin Najeriya ta ce alƙalumanta na shekarar 2025 sun nuna ana samun sauƙin hare-haren da ake kaiwa da satar jama'a. Abdulaziz Abdulaziz na ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya, ya kuma yi wa Imam Sale ƙarin bayani.
Duk wanda ya yi nazari abubuwan da suke faruwa ko suka faru a Najeriya, musamman daga shekara ta 2010 zuwa shekara ta 2015 farkonta, zai ga cewa sai dai mu gode wa Allah, domin mun rayu a wani lokaci da sassa daban-daban na Najeriya, ƙananan hukumomi da dama, musamman a yankunan jihohin Yobe da Borno da Adamawa, amma yanzu duk babu wannan al'amari. Sannan kuma a tsawon shekara 10 na in ka duba daga wancan lokaci din, akwai lokacin da manyan wurare a biranenmu daga Abuja har irin su Kano, Kaduna, ana ta samun tashin bamabamai a cikin gari, a kasuwanni, a tashoshin mota. Duk waɗannan al'amuran an ba su baya, babu waɗannan abubuwan a yanzu. Ba wai kuma kullum muna cewa ko an kawo ƙarshen matsala ba ne, amma dai ruwan da ya tuna jiya zai ga yau ta fita.
Amma ko ina kuka tattara waɗannan alƙalma?
Eh to, ai kamar yadda na baka misalai, duk waɗanda alƙalman da ake bi na hare-hare da sauransu akwai su waɗanda jami'an tsaro suna da su, sannan akwai kuma fitattun cibiyoyi na nazari waɗanda suke suna tattara abun ba wai shashi faɗi ba, a'a, ta hanyar tattara rahotanni da kuma kalato abubuwan da suke faruwa a ƙasa baki ɗaya. Sannan kuma kamar yadda na ce, ko mutum tsayin daka ya duba zai ga cewa kusan akwai canji.
Yanzu mutanen jihohin Zamfara da Sokoto da Katsina da ake ci gaba da kaiwa hare-hare har yanzu, idan suka ji gwamnati na cewa an shawo kan wannan matsala da kusan kashi 81 cikin 100, Malam Abdulaziz, me kake tunanin za su ce?
Kamar yadda Bahaushe yake cewa haka ne, ruwan da ya dake ka shine ruwa, kusan ko in ce kowa abin da ya shafe shi shi yake magana a kai. Amma ko a su waɗannan jihohi ɗin, duk da cewa su watakila yanzu ne suke fuskantar waɗannan matsaloli na tsaro, amma ba su yi tsamari akan irin matsalolin da aka fuskanta a yankunan da aka fuskanci matsaloli a irin shekarun 2013 zuwa 2014 ba. A ce an kaɗa yara misali ɗari ruwa fiye da 200, a kaɗa su cikin daji a tafi da su, kuma shikenan sun tafi tsawon shekara da shekaru, ba a taɓa samu ba a Zamfara ko Katsina ko a Sokoto. Duk waɗanda aka taɓa samu ma a wannan yankunan za a ga ɗan kaɗan ne, kusan takaitaccen lokaci za a ga Allah da taimakon Ubangiji an samu an dawo da waɗanda aka sata ɗin. Amma dai irin abin da a turanci ake kira mass abduction, wanda a yayi mutane da yawa a ce an shiga daji da su kuma sun mula a wannan abun, gaskiya a yau ba a samun irin wannan. Kuma da taimakon Ubangiji ko su ma waɗannan wuraren in Allah yadda a sauƙi na tafi.
Da yake waɗannan alƙalima sun nuna cewa wannan nasara ta faro ne tun daga 2015. A kafin wannan gwamnati taku an yi wata gwamnatin, idan aka ji kuna alakanta wannan nasara da wannan gwamnati, baka ganin kila wasu za su ce rintan aiki kuke yi?
A'a, ai ka san ita gwamnati dama ai ci gaba ne, wato daga wata ne zuwa wata, balle ma kuma wannan jam'iyya ɗaya ce, kuma abu ne na shi ai abu ne da ake magana na tsakanin 2015 zuwa yanzu, kuma kowane lokaci wato improvement ake samu, ma'ana ci gaba ake samu. Ko daga shigo wannan gwamnati zuwa yanzu ai akwai bambanci akan kafin zuwanta. So kullum sauyi ake samu, kuma in Allah yadda da taimakon Ubangiji da jajircewar mu gaba ɗaya a matsayin mu na 'yan Najeriya za mu ga ƙarshen wannan matsala.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya.